Ƙungiyar Musulmai ta Muslim Network ta gudanar da taron ilmantar da maniyyata yadda ake gudanar da aikin Umra da Hajji. Shugaban ƙungiyar, Sheikh Suleiman Yahaya Tuntumba, ya ce wannan shine karo na biyu da ƙungiyar ta shirya irin wannan taron tun da aka kafa ta. Wasu daga cikin maniyyatan wannan shekarar ta ƙarƙashin hukumar Saudiya da suka halarci wannan taro sun faɗa mana yadda wannan taron ya faɗaɗa musu fahimtar aikin ibada na hajji.
Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya zabe mu cikin wanda za su je hajji wanga shekara ƙarƙashin jagoran Malik Khadim al-Haramain Sharifain na Makka da Madina. Muna cikin wanda aka zaɓi dise. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Seminar da muka zo ga an gwada muna ayyan da ake gabatar da aikin hajji da umra. Muna roƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin wanda za su ji sannan su aikata duk abin da aka gwada musu cikin wanga seminar ga insha Allah. Sai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna aikin mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma hukumar Saudi da alkhairi. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma malumman da suka nuna muna yadda ake aikin hajjin ga, sannan kuma doktocin da suka zo suka gwada muna yadda za mu gabatar ko yadda za mu kiyaye kanmu, sannan mu duba lafiyanmu.
Da muka zo nan mun amfani matukan amfani, saboda an gwada muna kan da za ka yi hajji tun farko har zuwa ƙarshe da ababen da ya kamata ka kiyaye saboda lafiyan jikinka ka iya kuma ka yi hajji. Ina cikin wayanda za su yi tafiya wanga shekara, kuma abin da zan ce game da shi shine muna gode ma sarkin Saudiya da mutanen Saudiya baki ɗaya da hidiman da suke ba al'umma na musulmai duniya baki ɗaya. Muna gode musu akan wanga kujera da suka bamu guda guda 20 na kasan Ghana da suka bamu, kuma ina cikin ɗaya a cikin wayanda suke cin wayan nan 20 insha Allah. Kuma ni ne leader wannan mutane 20 insha Allah da za mu lead har Allah ya gwada mana ranar tafiya insha Allah.
Muhammad Mubarak Hidir yana ɗaya daga cikin wanda ya halarci taron Muslim Network na shekarar da ta wuce. Ya ce taron da aka yi a shekarar da ta wuce ya matuƙar taimaka masa wajen gudanar da aikin hajjinsa.
Wannan program da aka yi yana da kyau ƙwarai. Ya kamata kowane alhaji ko hajiya wanda take niyan zuwa ta samu irin wannan program kafin ta haji. Eh, wanga gaskiya zuwa na zo ne in taimaka ma 'yan waye na kuma wanda za su, sannan nima abu kaɗan da na je na koya can na aikin haji na experience, yanzu ma in zo in share, domin akwai wani abu na nan she wanda ya experience abin zai ya gaya maka ga yadda yake. Shi sa mai yiwa wani ma za shi ga malami ne sosai, yana karantarwa kan batun haji da sauransu, amma akwai wani abu she wanda ya je ya ga abin yadda yake, she gaya maka a ga haka abin yake, ga yadda yake. Wayanda za su, Allah ya kai su lafiya, Allah ya karɓi hajjin su. Mun da muka te kuma, Allah ya kiyaye mana hajjin mu hal mu hadu da shi. Sannan kowa da ke da niyan tafiya haji, Allah ya sare mai.
Malamai da masana ta fannoni daban-daban ne suka bayar da jawabai tare da shawarwari game da aikin hajji da sharuɗansa. Maryam Muhammad Bawa, MMB Hausa.